Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau kuma a daidai wannan lokaci zan gabatar da muhimmin bayani akan tsantsar amfani da dabino yake da shi ga lafiyar ɗan adam da irin muhimman sinadarai da suke cikin dabino insha Allahu. Babu shakka dabino wata ɗan itaciya ce mai matuƙar tarin amfaninnika a cikin jikin mutum, kuma irin amfaninnikan da take da shi ya samo asali ne sanadiyyar tarin yawan sinadarai waɗanda suke da wato matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam da shi dabino ya tara a cikinsa. Babu shakka shi dabino ya bambanta matuƙar bambanta da sauran ‘ya'yan itatuwa ta hanyoyi daban-daban. Ƙaramin misali, ‘ya'yan itatuwa waɗanda aka san su da nau'i na zaƙi, dabino yana da zaƙin da yake cikinsa, idan ka amfani da shi, ma'ana ka ci dabino, direct yake narkewa izuwa cikin jininka, baya jimawa ko kuma baya tsayawa sai wani lokaci. In dai ka amfani da shi, to cikin lokaci ƙanƙani yake narkewa ya bi jini. A nan ma wannan ya bambanta sosai da sauran ‘ya'yan itatuwa. Bayan haka shi dai dabino ya kasance daga cikin irin amfaninnikan da yake da shi a jikin ɗan adam, ana haɗa magunguna da yawa da shi. Kuma ba wai iya ‘ya'yan dabino ne kaɗai suke da tasiri ga lafiyar ɗan adam ba, hatta ganyensa, itacensa, ƙwallonsa, kowanne yana da irin amfanin da yake da shi a cikin jikin ɗan adam. Bari in ba ku ƙaramin misalai. Mafi yawa a yanzu misali wanda yake fama da matsala da take da alaƙa da sanyi, ko sanyin jiki ko na mara, zai iya amfani da ganyen dabino, kabarsa ana tafasawa da jar kanwa a riƙa shan ruwan, yana maganin sanyi sosai. Haka kuma wanda yake fama da matsalar ciwon haƙori zai iya samo wannan ‘yan jijiyoyi-jijiyoyin waɗanda suke cikin jikin itacen dabinon, a daka su a yi garinsu tare da jar kanwa, sai a riƙa liƙawa a wajen da haƙorin yake ciwo. Shi ma insha Allahu ana samun sauƙi daga matsalar ciwon haƙori. Ko kuma a haɗa da tafarnuwa a tafasa, mutum ya riƙa kurkurawa, yana kurkura bakinsa yana zubarwa. Hakan shi ma yana da matuƙar amfani wajen magance ciwon haƙori. Sannan ƙwallon dabino, a yanzu da mutum zai riƙa fama da irin sanyin nan mai sa ƙaiƙayin jiki ko ƙurarraji da shauransu, ka samu ƙwallayen dabino masu ɗan yawa a jiƙa su su kwana a jiƙe, sannan da safe a ɗora a kan wuta a dafa, in sun dahu sosai a sauke, a tace ruwan, mutum yana kurɓar Haka in ka tashi kawai kurɓa ɗaya ma ta ishe ka. Ka ɗiba kai kurɓa ɗaya da safe, da rana kai kurɓa ɗaya, da yamma kai kurɓa ɗaya. To shi ma yana maganin ciwon, yana maganin sanyi sosai da gaske, ba ɗan kaɗan ba. Bayan haka, idan aka yi la'akari da shi kansa 'ya'yan dabinon, irin yanda ake amfaninnika da shi ta ɓangarori da yawa, yana ƙara wa maza kuzari. Haka kuma yana wato ƙara wa mata ni'ima tare da wato ƙara yanayi irin na shauƙi a cikin mu'amalar aure tsakaninta da maigidanta. Kuma wannan bayanan na yi su ne ba don komai ba sai don ƙarfafa gwiwa ga waɗanda suke yin buɗe baki da dabino idan azumi ya zo. Lallai su dage, domin dabino abinci ne mai matuƙar fa'ida. Kaɗan daga cikin irin sinadaran da suke cikin dabino. A cikin dabino yana ɗauke da sinadarin potassium, yana ɗauke da sinadarin calcium, yana ɗauke da sinadaran carbohydrate. Carbohydrate da yake cikin dabino ya kai kashi 79 a cikin 100. Haka kuma yana ɗauke da wato sinadarin minerals a cikinsa. Haka kuma dabino a cikinsa akwai vitamins kala daban-daban. Akwai vitamin E, akwai B1, akwai B2, akwai kuma C. Vitamin C akwai shi a cikin dabino. Haka kuma dabino a cikinsa, kai a taƙaice dai tsayawa ma lissafo irin yawan sinadaran da suke cikinsa gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ku dai kawai a rungumi dabino a riƙa cinsa ka'in da na'in. Ɗimbin amfanin da yake da shi a cikin jikin ɗan adam ba ɗan kaɗan ba ne ba. Don haka idan ma da mutum zai riƙa, kafin ya ci abinci da safe, ya riƙa karyawa da dabino, zai ga amfaninsa a zahiri ba ma sai an faɗa maka ba. Babu shakka. Don haka sai mu dage mu riƙa amfani da dabino, domin ko iya waɗannan sinadaran kaɗai da na lissafa da suke cikin dabino sun isa mutum ya ɗauke shi a matsayin abinci. Amma kar a mayar da shi a riƙa yi masa irin cin ƙoshi ɗin nan, domin akwai sinadaran da suke cikin dabino wanda su kuma in suka yi yawa a cikin jikin mutum suna haddasa wasu damuwoyin, kamar dai carbohydrate. Idan yayi yawa a cikin jikin mutum, shi ma akwai irin matsalar da yake haifarwa, musamman matsalar da take da alaƙa da al'aura. A taƙaice kenan bayanin da nake da shi a kan dabino. Allah ya mana jagora, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.